Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 66. Miƙewa ta ta isa wajen Indo, ta rusuna ta gaishe ta tare da mata sannu da zuwa. Indo tana dariya ta ce, "Lalle yanzu kai da surukunta kike da ni." Kai da ta isa wajen sa'an ta Aisha, ta rungume ta tana gaishe ta, ta gaishe da su Fauziya da Balaraba. "Ai na zaci yau ba a yi na baby, bayan yanzu da ni za a zauna a Abuja ba mami ba." Kai da ta sadda kanta ba ta ce mata komai ba. Mami ta kalla ta Aisha tana girgiza kanta da mamakin ƙarfin halinta, ko nauyinta ba ta ji, farar ɗaya take sako magana ala dole tana son nuna wa duniya ta fi iko da Kairu a yanzu. Sai dai Kairin ta nuna ba kamar ta ba. Sai dai Kairin ta nuna ba kamar ta. Sai dai Kairin ta nuna ba kamar ta. Fauziya ƙanwar mami da abin ya ma zafi a wayance ta maida mata magana. "Momi, kin san tsakanin Kairu da Anti Bilkisu sai Allah, duk inda ta tafi ƙaunarta da fifita ta akan kowa daban yake a kanta. Ai ko Saudiya za ta zauna ba ta haɗa Anti Bilkisu da kowa. Kina gani yanzu ta nuna mana bambanci, dole kuwa za mu haƙuri dan darajar ce ba ɗaya, dan darajar ce ba ɗaya ba." Mami ta kalli Fauziya da ta gama magana tana yar dariya, kai ta girgiza tana kallon wayarta da kira ya shigo. Ganin Shatima ne ta ɗaga a natse ta miƙe ta bar wajen. Antasha ta ce, "Ai dole za ta saba yanzu tun da ba Bilkisun." Kai da ta miƙe ta kama hannun Maryam tana mata sannu da zuwa, suka koma can ɗakin ta. Nan ta ba ta saƙon abbanta, ta yi godiya sosai, ta kai ma mami kuɗin ta ce ta ajiye mata, Abba Aminu ya bata. Umma Zainabu ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye. Bayan sun nutsu aka kai su a masaukinsu. Kairi sai nuna wa 'yan uwansu take Maryam ita ce matar Usman. Maryam tana ta sanna kanta da dare bayan sun yi dinner. Kairi ta ce da maminta za ta kwana ba abin da zai raba su. Mami ta ƙi. Kairi har da kukanta ta kira Shatima ta kai ƙarar ta wajensa. Shatima ya furzar da iskar bakinsa yana so sa ƙiyarsa a natse ce, "Ba baby, wai kin fasa yayina ne yanzu ko? Zan kama ki gobe. Ai na zuwa ya hana ki kuka ruhinki." Kairu ta kalli mami wacce hankalinta wajen Inno suna magana can ƙasa ta ce, "Daddy na, ni kan roƙa min mami mu kwana tare kaji." "Okay, na ji baby, bani ita zan kama ki ne ba ni kika susuta ba." Baki ta zumburo gaba tana keɓe tana miƙa wa mami wayar ta ce, "Mami, daddy zan yi magana da ke." Mami ta amsa tana kai wayar kunnenta ta masa sallama. Numfashi ya ja mai tsayi kafin ya amsa ya ce, "Matata, ni haka kike so na kwana ba kya kusa na?" Mami ta miƙe ta bar wajen tana faɗin, "Zan zo ma cikin baccinka." "Shikenan ko? Goben da yake zo da wuri mai sallama mai kyau. Na tara wa mutum gajiya." Murmushi ta ce, "Miji na ke ne shi sa nake son ka da yawa." Shatima murya ƙasa ƙasa mai taushi ce, "Yanzu dai baby tana son ku kwanta tare. Please ki amince, tana kewar maminta da yawa." Mami ta ce, "Naji, yadda kake so hakan za a yi." Shatima ya ce, "Wow sweetheart, shi sa nake bala'in son ki wallahi. I love you." Mami ta ce, "I love you too me amoto." Haka aka yi, Kairi ta samu yadda take so. Sun kwanta da mami tana dafa a jikinta suna hirarsa har bacci ya ɗauke su su dukansu. Usman da Maryam kuwa ba a samu damar keɓewa ba, sun dai gaisa da ya shigo ya masu mami sannu da zuwa. Washe gari ranar wurin biki, idan na tsaya zayyano muku shagalin da aka yi tun safe kafin amarya ta wuce, to fa zan ɗauki dogon lokaci, kuma hakan zai ja mana lokaci mai tsawo. Masu sauraro, ku wasafa komai a ranku. Amarya ta sha kwalliyar kece raini, haka ƙawarta Sahila da ƴan uwanta. Mami kyan da ta zuba ba a cewa komai. Duk wacce aka nuna wa mami aka ce kishiyar amarya ce, sai mami mamaki ya kashe ta a wajen. Da misalin 11 na safe motocin ɗaukar amarya suka jeru a ƙofar gidansu. Kairi sanye take da narkeken material mai masifar tsada, riga da skirt, an naɗe ta da fitinanniyar rufaya mai shegen tsada da kyau. Tana tsugunne gaban mami bayan daddy da Zainabu sun gama mata nasiha, kuka kawai take don ta ɗauki nasihar su sosai. Ita kanta ta san idan ta ci amanar mami ko daidai da ƙwayar zarra ne, Allah ba zai bar ta ba. Shi yasa ƙaunar mami daban take a cikin zuciyarta. Mami ta ce, Anta Aisha, ku je, Allah ya ba su zaman lafiya, ya kaɗe fitina tsakaninsu. Allah ya ba su zuriya ɗaya ba, ta faɗa tana murmushi. Kai ta fashe da kuka ta ce, "Mami, da ke zan tafi, dan Allah kar ki ce ba za ki ba. Ammi, dan Allah ki ce ta zo mu tafi." Abida a ranta ta ce, "Kai yau na ga abin da ya ishe ni bai ishe Allah. Wannan su kuwa wani irin so suke wa junansu? Rabon auren nan ne ya kashe min ɗana." A zahiri ta ce, "Ai duk muna zuwa, ku je mota, muna tafi." Kairi ta ce, "Mami, haka ne tare za mu tafi?" Mami ta ce, "Wai kina zaton ba zan je ba? Ku shiga mota, gani nan, ki yarda da ni baby." Kairi ta jinjina kanta tana kuka. Ina Dama da Indo da Anta Aisha suka kama ta suka fice, tana kiran mami da ummanta. Mami ta ƙara sakawa kanta juriya tana ɓoye tarin damuwarta da kukan da yake son fin ƙarfinta. Ta ce, "Suhaila, ku je mana, ke da Nadiya kun isa, ga Anta Aisha nan, ba sai an je da yan rakiya da yawa ba, okay?" Suhaila ta ce, "To mami." Maryam tana son ta ce za ta je, amma Usman ya ce bai yarda ba. Amma da ya kallon jama'a take tana kallon mami da Allah ya bata ikon jure wannan lamari. Wata narkekiyar mota fara aka saka Kaira, a ta Aisha gefen ta, sai Suhaila, Nadiya tana gaba, Indo da Inda Adama suka fara mata nasiha suka koma ciki. Jamila har da kukanta akan zuwa Abuja, amma an hana ta. Sun ji suna ji suna gani motocin saura ba kowa suka ja suka tafi. Kairi sai tambaya take ina mami, aka ce mata motar baya ita da su Balaraba. Sosai ta ji natsuwa ta saukar mata tunda akwai mami. Su mami ba su baro Gumel ba sai bayan sallar azahar. Shatima har ya gaji da kiranta, ya addabe ta ta dawo. Ammi har a hanya idanu take zubawa ta ga ko mami za ta yi kuka, amma ina, ko alamu babu, sai hira ma da take janta da shi. Maryam har da kukanta da bata samu zuwa Abuja ba. Misalin ƙarfe 4:10 na yamma, Shatima zaune cikin katafaren falonsa wanda ya gaji da haɗuwa. Zuwansa kenan daga masallaci, sai kaya da ya cire. Sanye yake cikin ƙananan kaya yana danna laptop. Ƙaran doorbell ya je miƙe a natse yana sanye. Yana tsaye fuskar tana tsaye fuskar ta ɗauke da murmushi ya buɗe ƙofar. Kallon da yake cike da tsantsar ƙaunarta. Ya koma ya kamo hannunta yana janyo ta ciki, ya mai da ƙofar ya rufe, yana kallon ta a natse ya ce, "Welcome back, sweetheart." Fuskar shi ta shafa tana murmushi ta ce, "Na gode, amma wai dama baka wuce ba?" Hannunsa saman cikinta yana shafawa, ya sumbaci bakinta ya basar da tambayar yana ɗaukar ta. Kamar baby ya ce, "Kin bar min kanki da yunwa, hakan ya shafi baby na yana kuka ko?" Dariya ta yi tana lasar fuskarsa, ta sumbace idanunsa ta ce, "Wallahi na ci abinci, muna shirin zuwa." Kan dining ya dire ta ya haɗa mata abinci da kansa ya bata ta ci. Sosai suna hira, tana ba su labarin yadda aka yi shagalin biki da irin yadda 'yan uwan mami, maman Kairi da babanta suka karrama ta. Bakinta ya goge mata da tissue yana faɗin, "Masha Allah sweetheart, mu je ki wanka na miki massaging." Kallonsa take tana ɓata fuska ta ce, "Ni fa ban gane ba, yaushe zaka tafi Abuja?" Cicciɓar ta yake ce, "Sai gobe. Shiru, bana son kina yawan magana. Kin gaji da yawa, kina buƙatar mijinki, bana son wata magana ana." Mami ta kifa fuskar ta kirjinsa tana sauke numfashi, tana cusa hannayenta cikin sumar kansa tana cakuɗawa. Kallon ta yayi yana jin mugun tausayinta, ya san dauriya kawai take ba dan ba ta jin zafi a zuciyarta ko kishinsa ba. Cikin banɗakin ya dire ta yana cire mata kayan jikinta. Kallonsa take, murya can ƙasa tana ƙara ɓoye yanayinta da damuwarta ta ce, "Ina son Abdallah Shatima fiye da sanda nake wa kaina. Shi ma ya sani, don haka ba zan taɓa yarda na halakar da mijina ba. Maganar ka kwana wajena ko na baka kaina a yanzu ya haramta. Yanzu a daidai wannan lokacin idan ka kusance ni mun shiga hakkin baby. Haka idan ka kwana a garin nan a yau shi ma mun shiga hakkinta. Allah zai saka mata. Shekaru 20 da nawa muna tare, sai idan baka ƙasar sati 2 kawai da na baku za ka yi wajen ba zai rage mu da komai ba. Bari yanayin aikinka nan ya fi Abuja yawa. Nan ya fi Abuja yawa, don haka har yanzu zan fi ganin ka akan baby. Zan fi ganin ka akan baby, shi yasa ban yarda a bar min 'yata can ba. Inda take shekara a tattara, inda ta shekara a tattara a maido min a bata. Idan kana son na yi farin ciki na kwana ba tare da damuwa ba, to yanzu ka shirya ka tafi, jirgin 6 zai tashi, ka sani ko? Don wallahi ban yarda a yi ma baby K3 ba. Ta wuce hakan, ita ta mafi ƙarfin budurwa a wajena, haka nake kallonta. Shatima banda kallonta ba abin da yake. Tabbas duk ran da Kairi ta kuskura ko da mistake da yi ma Bilkisunsa wani abun akan kishi ko ba daidai ba a kansa, zai nuna mata bai da kamar Bilkisu a duk duniya idan aka cire iyayensa. Wannan gaskiya ne. Amma dai marin nan da aka yi mata a baya, a yi ƙoƙari a nemi yafiyarta. Shawa ya kunna yana manna ta ƙirjinsa, ruwan na ratsa jikinsa, ya tallafo fuskar da ya tsare ta da kaifafan lumsassun idanunsa. Dariya ta yi mara sauti tana dukan ƙirjinsa, ta shagwaɓe murya cikin sigar da ya fi son ta masa magana ta ce, "Ya bi wannan rikitaccen kallon ba, ai sai ka sa na cinye kafa." Bakinsa ya ɗora kan nata yana ƙoƙarin yana riƙo kugunta da hannu ɗaya, ɗayan riƙe da fuskar da ya shiga bata wani irin fitinannen kisses. Tafewa dai a jikinsa sosai tana ba su haɗin kai tare da shashafa sassan jikinsa. Ruwan na sauka a kansa, jin ya fara wuce misali ta zara bakinta tana dariya ta ture sa tana faɗin, "Oyo baby, ya takure, tsaya." Aiko ya riƙo ta yana faɗin, "My sweetheart, sannu, bari na sannu na bari baby ya yi haƙuri, bari na miki wanka," ya faɗa yana ɗaukar tattausan soson wankansa ya matso sabulu ya shiga wanka, ya shiga wanke ta yana sumbatar ta. Da kai sai shirya ta cikin doguwar rigar ta material cikin kayanta da suke ɗakin, sai fesa mata turarensa. Ƙarfe 5 cif ta gama shirya sa cikin wata ɗanyar shadda milk color, ɗinkin kawai zaka kalla ka san eh shi ɗin wani ne. Komai na jikinsa milk color shi ta shirya sa da kanta, ta fito da trolley ɗinsa ta ba Laraba. Ta ɓata lokaci ta kai can motar Malik na jiransa zai kai su airport. Da idanu yake binta, bai da bakin magana. Hannunsa ta kama suka nufi hanyar fita daga falon. Bi abu na baka amanar baby, wallahi ban yarda a mata garaje ba, dan na san zamanta da Abdul ba wani horuwa ta yi sosai ba. Allah ya amshi abinsa. Shatima ya matse ta da bango yana mata wani irin fitinannen kallon ƙauna ya ce, "Ni kika wa ruwa zaki bar ni da tafi da kishirwar ki ko?" Wani fitinannen kamu ta ma manhajarsa tana kashe masa ido ɗaya. Still wasan da yake kusa saka shi sakin ƙara take masa, tana fito masa da harshen ta. Kamawa yayi yana tsotsa, ta zare abinta tana janye hannunta, jin zai cusa hannunsa cikin rigar da gaba ta yi ta barsa nan tsaye yana binta da kallo yadda cikin jikinta ya saka ta ɗan jiki mulmul. Rakiya har wajen mota suna ɗaga wa juna hannu cikin so da ƙaunar juna. Ta juya tana murmushi ta shiga, tana zuwa falonta ta kunna TV tana ƙara maida hawayen da yake son zubowa. Sanin falon akwai CCTV kyamara, Shatima zai iya duba komai a natse don ganin ta yi kuka ko ba ta yi ba duk ran da ya dawo. Wayarta ta ɗauka ta kira Anna mahaifiyarta, suka sha hira tana dariya tana ba ta labarin yadda biki ya ƙayatar. Tana gama hirar da Anna ta kira mahaifin Alhaji Bilal suka sha hira. Mahaifinta Alhaji Bilal suka sha hira. Ta kira Adam yayanta, sun jima suna hira kafin ta miƙe ta haye sama. Ɗakinta ta shiga ta kashe dukkan hasken, ta haye gado ta yi fatali da kayan jikinta, ta shiga cikin bargo tana sakin wani irin fitinannen kuka wanda har ɗan cikinta yana motsi. Wani irin kuka take wanda bata taɓa irinsa ba a duniya, tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama idan zaka rabu da mijinka zai je wajen wata, haka mata suke ji. Ya Allah ka sassauta min abin da nake ji, ko dan ɗan ciki na ya rayu shikenan baby za ta dinga samun duk irin soyayyar nan da yake min ita zai mata, amma ba komai, baby ce." Ta ƙarashe maganar tana kuka sosai tana shafa cikinta wanda ya tasa. A can ku Abuja tunda suka sauka ake shagali gidan Anta Aisha, sai bayan magariba aka kai Kairi gidanta wanda ya gaji da haɗuwa. An zuba dukiya kamar ba gobe. Kairi dai sai kuka take bata ga mami ba, sai wayo Anta Aisha take mata. Shatima lokacin da ya zo akwai mata sosai a cikin gidan, don haka bai shigo ba, falonsa na hutawa ya sauka yi sallan magariba da isha. Anti sai tana faman lallashin Kairi ta ki tana kuka. Kiran Shatima ta a waya, bugu biyu ya ɗaga. "Abdullah, bibinka ta rikice, Bilkisu take nema ido rufe, ta hana da tafiya gida. Na ce mata ga Suhaila ga Nadiya ta ki zama. Zo don Allah ko na samu na tafi gida." A natse furta, "Anti ba ta wuyar mu magana da ita."
Masu sauraro, bari mu dakata nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Bisala.